A zaman kotun na yau Alhamis 11 ga watan Agustan wannan shekara da muke ciki shine zaman kotu na 27 a tuhumar da gwamnatin Kano ke yi wa shehin malamin. Wanda a yau dai an zauna kotun ɓangaren masu gabatar da ƙara, wato lauyoyin gwamnati, wanda barista Siraji Sa'ida San ke jagoranta, a inda ɓangaren lauyoyin malamin barista Ibrahim Salihu Faki ke jagorantar su. A wancan zama da ya gabata, lauyoyin malamin dai sun roƙi kotun da ta sanya a dawo musu uku daga cikin mutum huɗu shaidun da lauyoyin gwamnati suka gabatar a gaban kotun. A cewar lauyan shehin malamin, su ne za su kare malamin, wanda kuma mai shari'a ya sa yau mai shari'a ya ambata cewa zai ba da hukuncin ko zai yadda a dawo da waɗancan mutum uku ko kuma akasin haka. Lauyan shehin malamin dai a yau ya shaida wa kotun cewa bayan sun tattauna da wanda ake ƙara, ya shaida musu cewar baya buƙatar a dawo da waɗancan mutum uku, domin kuwa duk abin da kotun za ta nema zai iya kare kansa, wanda hakan ce ta bayi ga mai shari'a Malam Ibrahim Sarki Yola ya bayyana cewa tunda dai an samu wannan matsaya, dogaro da sashi nan na 246 sakin layi na ɗaya na kundin shaidu na kotuna, a nan ne dai aka zo gabar da alkali shi ma zai yi tambayoyin da ya ga dama ga wanda ake tuhuma, al'amarin da da alama bai yi wa lauyoyin gwamnati daɗi ba, a inda barista Suraj Sa'ida Sani ya miƙe zumbur, a inda yake cewa ai su a iya fahimtar su alkali ba shi da damar da zai yi wa wanda ake tuhuma tambaya, domin kuwa ɓangaren waɗanda suke ƙara su suke da alhakin tabbatar da da'awarsu a kotu ko kuma akasin haka. An dai yi musayar yawu tsakanin mai shari'a Malam Ibrahim Sarki Yola da kuma lauyan na gwamnati barista Siraj Sa'ida San, a inda daga ƙarshe dai alkali ya dage kan cewa fahimtarsa da wancan sashi ya ba shi damar ya yi tambayar duk da ya so. A lokacin da aka dawo ga lauyoyin shehin malamin, barista Ibrahim Salihu Faki ya bayyana cewa su kansu na gaba da za su yi akan tuhume-tuhumen da lauyoyin gwamnatin ke yi wa shehin malamin ne. To sai dai barista Siraji Sa'ida San har wa yau ya sake miƙewa, a inda ya ce yin hakan tamkar an mai da su baya ne, domin kuwa jeri biyu na lauyoyin shehin malamin sun yi suka akan tuhumar da ake yi wa malamin. Bisa al'ada dai, yadda alkalin ya saba, yakan ɗan tafi hutun mintuna 5 zuwa 10 sau ɗaya a kowace shari'a. To amma a yau dai da aka zo wannan gaba, sai da ya sake sauka a karo na biyu, ya shiga cikin ofishinsa na alkali, wanda bayan ya dawo ne ya yi hukuncin cewa ɓangaren waɗanda ake ƙara, wato lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, suna da damar da za su yi sukan. An dai ci gaba da shari'ar, wanda da alama daga alkali da kuma lauyan na gwamnati kowanne fuskarsa a turɓine. A ƙarshe dai mai shari'a ya sanya makonni 2 idan Allah ya kai mu, wanda a ranar ne za a dawo, har ma dai kafin nan ya umarnin cewa ɓangaren waɗanda ake ƙara, wato lauyoyin shehin malamin, da su tabbatar da sun rubuta su kansu a rubuce ta fuskar doka, su kuma baiwa lauyoyin gwamnati, a inda su ma lauyoyin gwamnatin su nazarce shi gami da ba da martaninsu su ma dai ta fuskar doka. Alabashi bayan mako 2 a haɗu a kotu. Bayan fitowa kuma daga kotun ne dai barista Ibrahim Salihu Faki da ke zaman lauyan wanda ake ƙara ke cewa.
So a yau dai, kamar yadda kuka gani, an zo gaba ta ƙarshe a wannan shari'a da ake yi, domin mun kulle defense namu, mun rufe jawabin ba da shaidu na kariya. Yanzu za a je ga maganar izari ne, shine final written address, shine mataki na gaba. Kuma wanda ake kara ya gabatar da suka ga cajin da ake yi, ya gabatar da suka daga cajin da ake yi. Abin da ya kawo takaddama kenan, su lauyoyin wanda ake kara suka ce ba su yarda da wannan suka ba. Lauyoyi da suka jagoranci shari'a a baya sun yi wannan suka, don haka bai kamata su yi wannan suka ba. Kuma ba wata doka da ta ce idan an yi kada a kuma yi. Sannan kuma wancan suka da aka yi a baya akan IFR aka yi, ba akan caji aka yi ba. A lokacin ma ba a yi caji ba. Don haka kuma wannan doka ce ta bai dama ya wannan suka, sashi na 390 na ACJL 2019 ta ba shi dama da ya wannan suka. Ya yi wannan suka, kuma alhamdulillah kotu ta karɓi wannan suka da ya yi. To muna cewa yanzu mun zo gaba ne ta ƙarshe akan wannan shari'a da ake ciki. Kuma daman duk wannan shari'a da wannan abin da ake canza ne akan fassara ake yi, kan fassara ta hadisai na manzon Allah da shi wanda ake ƙara yayi, kuma wanda yake yayi shi a bisa fahimtar shi yayi wannan. Kuma ba wanda zai ce babu wani hadisi ko ba ma'anar wannan maganganu da yi, sai dai sun ce ya yi amfani da kalami da ke ba sa cikin hadisi. Suka yi a fassara ce, duk wannan kai da kawa ake akan fassara ce da fahimta ta ce na kan wasu hadisai.
To amma da alamun
A zaman da ya gabata kun ce a da muku da shaidu gwamnati akan za ku musu tambayoyi. Ina batun cewa a da muku da shaidu?
Yawwa, a wancan zama da aka yi mun roƙi cewa kotu za mu kirawo shaidun kariya zama shaidunmu.
Kuma za mu yi wa shaidar mu re-examination, wasu tambayoyi da za mu yi da za su clarifying wasu ambiguity, wasu sarƙaƙiya da suke a cikin shaidar da ya bayar. Sai dai bayan samun zama da muka yi, shi wanda ake ƙara yana cewa shi shaidarsa kawai ta gabatar, baya buƙatar a kawo wani shaidar. Kuma ita a shari'a quality ake nema na shaida, ba quantity ba. Quality, ma'ana inganci na shaida ake nema, ba wai yawan shaida ba. In shaida ka ta inganta, shaida guda ɗaya ma ta isa ka ci case ɗinka. Kuma insha Allah a bisa a gaban ku aka mishi wa'annan tambayoyi, ya ba da ansa da shaidar da ya bayar da karatukan da ya bayar. In dai za a yi determine ɗin wannan case based on merit, za a tsaya a yi fuskanci gaskiya da adalci a wannan, insha Allah muna sa ran za mu samu nasara a wannan case.
Yanzu kun janye kenan batun?
Mun janye batun kawo wani shaida, a kirawo shaidun masu ƙara ko kuma kawo wani shaida. Mun rufe kawo shaidar mu. Kawai an sa rana ne, yanzu za mu ba da jawabi na ƙarshe, sannan sai kotu ta zo ta yi hukunci. Yawwa.
Yanzu in an dawo me za a yi?
In an dawo yanzu za a yi bayani ne game da suka da muka yi. Mun sabi da suka da muka yi a rubuce, su ma su ba da ansa. Sannan mu kuma za mu yi reply on point of law, za mu yi mai da martani bisa doka a sati 2, sannan sai a ba mu wani sati biyu kuma mu yi final address, jawabin ƙarshe. Daga nan sai kotu ta ɗaga zuwa hukunci.
Kamar shi sukan me yake cewa?
Eh, suka, muna suka ne akan shi kan cajin da ake mishi. Akan shi cajin da ake mishi ya saba da doka. Ya saba da doka domin me? Akan right na ne yayi na constitution da ya bashi na da ya tunani ya kuma koyar da abin da yake shine fahimtarsa. Yes, da kuma wasu sokoki da suke, in kun nemi kofin za ku gani a ciki. Na.
A lokacin da muka nemi jin ta bakin lauyoyin gwamnati, sun shaida cewa sun daina magana da 'yan jarida. Daga nan dai jami'an gidan ajiya da gyaran hali sun wuce da malamin zuwa gidan ajiya da gyaran halin na Kurmawa bisa rakiyar jami'an gidan yarin hagunsa da damansa, ba tare da sun bashi wata dama komai kankantar ta ba, kamar yadda suka saba tun farkon shari'ar.